الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Inna hadha, lalle wannan, lahuwa, wallahi shi din, alqasas, tarihi ne, labari ne na alhaqqu, wanda yake cike da gaskiya da adalci tabbas. Wa ma min ilahin illa Allah, babu wani abun bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allah, lalle Allah, lahuwa, wallahi shi din, al'azizu, mabuwayi ne, alhakim, mai hikima ne a cikin hukuncinsa. Inna haza, lalle wannan, wanne kenan a ciki? Shine wannan tarihi da aka yi ta bamu da kissosi, laburra, musamman labari na ƙarshen wanda Nasara Najiran suka wajen fiyayyen halitta suna ƙalubalantarsu akan yanayin halittar Annabi Isa da mahaifiya ba mahaifi. To yaya za a ce kuma shi ɗan adam ne? Allah ta'ala ya ƙalubalance suka ce musu, to ai ga Annabi Adam ba uwa ba uba, matarsa Hawwa'u ga jikin namiji babu uwa, wanne fi ba da mamaki, wanne fi mu'ujiza? Amma duk da haka wannan bai cire Annabi Adam a matsayinsa na bawan Allah ba, bai cire Nanan Hawwa'u a cikin baiwar Allah ba, haka bai cire Annabi Isa a cikin bawan Allah ba. Dukkaninsu bayan Allah ne. Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, bal ma yana cikin ulul azmi minar rusul, annabawa biyar manzanni da suka fi kowa daraja a wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma a cikin wannan al'umma aka masa kari ba tare da an rage matsayinsa ɗaya na bayan aka ba shi kuma shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wannan labari da aka bayar, in ka ga dama haɗa hada labarin da aka bamu tun daga haihuwar na Maryam, Maryam bintu Imran, da kuma yadda aka bamu labarin renanta da Annabi Zakariya ya yi, zuwa kissar Annabi Zakariya ya yi kwaɗayin haihuwa, ya roki Allah ya bashi Annabi Yahaya. Duk waɗannan labura da muka yi ta karantawa ya shiga cikin inna hadha, lalle wannan, lahuwal qasasul haqq, lalle laburra ne, stories ne, tarihi ne wanda ke cike da gaskiya da adalci da babu kokonto a ciki. A wannan jumla ƙwaya ɗaya wajen taukidi guda uku ne, wato emphasizing magana, ƙara ƙarfafa magana kusan guda uku akai. Kaga inna littaukid ne. Ina na biyu yake? La wani lamun ne? Lamun qasam ne. Shi ma lamun qasam lamun taukid ne. Kaga lalle Wallahi. Sai ina na uku? Shi huwa, huwa damirul fasl ne. To shi ne na uku, huwa damirul fasl ne. Damirul fasl a larabci a wurin malaman nahawu shi ma taukidi ne. Yakan zo da fa'idoji guda uku an ce damirul fasl. Na farko yakan zo lil taukid, na biyu yakan zo lil hasr, na uku kuma lil tafriq bainal sifa wal hukm, bainal khabar wa sifa afwan, lil tafriq bainal sifa wal hukm. Kaga in kace inna shine lalle, verily, ga lamul qasam shine kaman kace wallahi, ga kuma huwa. A larabcin kace zaidun qa'imun bai kai ƙarfafa magana kaman kace zaidun huwa qa'imun ba. In kace zaidun huwa qa'imun, kaga huwan nan da ka saka ya ƙara wa jumla din ƙarfi, shine dhamirul fasl. Mafhum? Tayyib, don haka Allah kace inna hadha lahuwa. Allah ta'ala ya ƙarfafa maganar nan da taukidan guda uku: lalle, wallahi, ga kuma damirul fasl. Labarin da ya ba mu gaskiya ne. Saboda me? Saboda bisa ga ɗabi'ar mutane, usually in ka ga mutum ya cika labari, kullun labari ne, to in labari ya yawa ana iya samun zuki ta malle. Kuma ga wanda ya saba karantarwa, malamin firamare ko sakandare, wani lokaci ma takardun da ake karantarwa laburan kirkiro su ake yi. Ai mun karanta Iliya dan mai ƙarfi, magana jari ne, ko duk an manta da su ne? Ko na riƙa muku kwatin ne kuna ji? Ai mun yi magana jari ne, mun yi irin su Iliya dan mai ƙarfi. In kana karanta labarin Iliya dan mai ƙarfi sai kai ta jin tsoro a dare. Da ina karanta ai ta baka labarin irin jarintarsa misali, amma daga ƙarshen kai sai gane shi ne zuke ta ba da ne kawai kirkira aka yi. To bisa ga ɗabi'ar laburra ana ƙirƙiran stories ne kawai don a karantar da yara. Saboda in kana karantar da yara ba zai zama wai kullum aka zo babu wani abu sai serious abubuwa ba, yaro ba zai fahimce ka ba. Shi yasa duk makarantar yara akwai labarin taɗi, akwai lokacin ba da stories, akwai lokacin fita a yi gudu, akwai lokacin ɗan tsere. To shi ne yaro zai karatu. Yanzu in ku a nan neman ya ba shi dame ku ba, abin da dame ku shine hakikanin saƙon. In an samu laburra ɗaya biyu suna taimaka fahimta, iya da muhimmanci. Amma yanzu da muka zo sai in ce muku to yanzu a tashi za mu fita fili a nan za a yi gudu sai a dawo. Ai kaga a wurin ku matsala ne. Amma inda in primary 2 na sa a nan ko primary 3, ina ce musu a fita a yi gudu, to kowa murna yake. In ka takura yaro ko a gida ne kace zauna waje ɗaya ya nutsu a kujera, to wallahi ka sa shi kamar kurkuku ne. Sai ga ta abba dan ban minti 3 dan motsa haka, ka ba shi dan minti 3 dan tashi ya tsalle. Saboda me? Saboda shekarun na abun ne. Ba dama ka bar yaro wai ka ce wai kullum aka zo a yi ta magana innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, idza ja'aka al munafiquna qalu, sai ka sa yaro samu tabuwar hankali. Amma in ka zo karantar da yara suna son story, sai ka ce za a ba da labarin Annabi Adam da Hawwa'u, sai ka ba su labarin a Hausance, to sai ga ya shiga jikinsu ya yi tasiri. Hatta ga manya labari ba wajibi ba ne, amma idan aka ba da shi, daga cikin fa'idodi na labari, wanda shi ƙur'ani dukkan labarin da ke ƙur'ani gaskiya ne, babu wani labari ɗaya da aka hakaito shi wai don a gamsar da kai ko a gamsar da ni. Wanda shi ne abin da muke fahimta. Dukkan labari da ke cikin ƙur'ani wallahi gaskiya ne. Allah baya kirkira don ya ba mu sha'awa ko don ya gamsar da mu. Alama za ka yi ba mu misali a ƙur'ani da ke nuna haka.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wannan cikin Suratu Yusuf aya ta ƙarshe ne, aya ta 111 kenan. Allah ta'ala yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara.
Hakika cikin kissosin da Allah yake ba mu a Qur'ani, musamman kissa ta Annabi Yusuf da aka faɗa, Allah ta'ala yake cewa ne ibratul li ulil albab, akwai ibra, wa'azi ga masu hankali. Kissosin da ke Qur'ani dukkanin su gaskiya ne, kuma babu ɗaya da zaka ɗauka in kana neman wani alheri, ko Allah maka wani ni'ima, ko kana cikin wani halin jarrabawa, ko ka samu targaɗen imani, ko wani abu, face ka samu wata kissa da ke da munasaba da kai, da in ka karanta za ka samu waraka a cikinta. In ka shiga jarrabawa, duba kissar Annabi Ibrahim, a wuta aka jefa shi. In ka shiga kissar an ki karɓan gaskiya ka faɗa, duba kissar Annabi Nuhu, irin wahalar da ya sha, har a gidansa ya samu matsalar isa da saƙon Allah subhanahu wataala. In ka shiga halin rashin lafiya, ka je a karantar da kai kissar Annabi Ayyub, ka ga irin jarrabawa da Allah ya masa na jinya da halin da ya shiga ciki na tsananin jinya. In ka samu kanka cikin hassadan mahassada, duba kissar Annabi Yusuf gaba ɗaya ta, babu abin da ba a yi magana a kai ba. Kuma ka gane cewa ɗan adam bai isa ya hana Allah abin da ya niyyar yi ba. Annabi Yusuf ya shiga rijiya, an sai da shi, an kai shi gidan yari, ya zauna, ya shiga jarraba Imra'atul Aziz, duk bala'i ya shiga, amma daga ƙarshe Allah ta'ala ya zo ɗaukaka shi. Duk abin da Allah ya ce zai bai hana ba wanda ya hana shi. Shi yasa hasada ba ta hana Allah ya abin da yake so, bal ma shi ne asalin takin da ke sa a yi nasara a ciki. So babu wata jarrabawa a duniya da za ka shiga face akwai wata kissa a Ƙur'ani dan aka fito maka da ita, sai ka ɗauka kamar ma an san za ka samu kanka halin aka yi kissar. Kuma sai ka ga duk halin da kake ciki, wannan kissar ta ma fi halin ka tsanani a cikin. Allah ta'ala ya ce ibratun li ulil albab, amma ma kana hadithan yuftara, ba fa labari ne da aka kirkira ba, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, gaskatawa ne da duk abin da ya gabata a baya. Duk kissar da ka ji a Qur'ani, wallahi tallahi billahi abin ya faru. Kawai abu ne da ya faru aka zo aka baka labari. Wa tafsila kulli shay, kuma akwai bayani ne daki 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 da kowane abu. Sannan cikin kissosin akwai shiriya da rahama gawa ga muminai. So kaga in ka karanta kissar nan ta Annabi Isa, ka karanta kissar Annabi Zakariya, ka karanta kissar Nana Maryamu da haihuwan Isa, kissar Annabi Yahaya, idan Allah hana ka haihuwa, me yasa hankalinka zai tashi? Idan Allah ya dora maka wata jarrabawa a rayuwa, me yasa zaka damu? Ga wata baiwar Allah, budurwa saliha, haka kawai ta yi ciki ta haihuwa, ba ta da miji, ko ba ta yi sabon Allah ba. Don Allah ka hakaito wanda a tunaninka, in ba Allah ya kare mutum ba, me zai faɗa a gamsu da shi? In ba Allah ya kare ba, budurwa ce, mace ce mai kamun kai, sannan kuma aka ganta da juna biyu da ba ta yi aure ba. In ba kariya ta Allah ba, to sai ka duba wani ya ishe ka, to wani abu ne Allah zai ɗauko ya yaɓa maka da jaraba da zai tada hankalinka? Wannan duka kuma babu wani abu da bai yi wa a wurin Allah. In ba haka ba, mace juya da mijinta ya riga ya wuce shekarun haihuwa, amma sun zauna kuma sun roƙi Allah, Allah ya ba su haihuwa. Wannan kuma ke bayyana maka ba abin da za a roƙi Allah mai yiwuwa ne kuma a ce Allah ba zai amsa maka shi ba, sai dai in yaƙinin ka ya karanci ko baka cika sharuɗan da Allah ya ce a cika ba, ko kuma Allah cikin hikimarsa ya ga gare ya hana ka a duniya ka je lahira a baka aljanna. Saboda hikimar Allah tana da yawa, sai ka roƙi Allah duk abin da ya dace a roƙa. Akwai abin da in ka roƙa a wurin Allah ba abin da ba zai yi ba, amma malamai suka ce akwai roƙon da kamar makaruhi ne kar ka yi. Kamar yanzu kana zaune ka ce, ya Allah, Allah ka sa gabanin a sha ruwa yau a ce ni ne shugaban ƙasar Saudi Arabia, ni ne sarkin Makka. Da Allah ka yi adalci? Kawai kana zaune a masallacin Annur ko kana can ƙauyen mu na Fantami, kawai ka ɗaga hannu ka ce wai kafin a sha ruwa ka zama kai ne sarki na Saudiya, ka yi adalci? Duk da ka san ba abin da Allah ba zai yi ba, amma kuma kai ma ba ka yi adalci a addu'a ba. Ko ka zauna ka ce, Allah ka sa zama wata aya a sara kai na in yi ta yawo shekara 100 a nan gaba ba da kai ina rayuwa, ya yi ma'ana? Allah yana iya rayar da mutum babu kai, amma ya dace ka roƙi Allah a sara kanka kuma ka riƙa rayuwa babu kai? To akwai abubuwan da ba a roƙo. Irin waɗannan abubuwan kai baka nuna ladabin sanin muhimmancin addu'a ba, kamar addu'ar ba walakantar da ita kake, duk bukatunka a duniya ba da za ka roƙa sai wannan.
Baka neman shirya ta Allah, baka neman rufin asiri ko kuma aikin yi, baka neman lafiya, baka neman ƴaƴa salihai a duniya, ko baka neman lafiya a cikin ƴaƴanka ko iyayenka ko wani abu mai kama da wannan, baka neman aljanna, duk wannan ka wuce, kawai wannan kake roƙo. Don haka duka laburan da Allah ta'ala ya ba a Qur'ani gaskiya ne. Kuma ya ce ma kana hadithan yuftara, kaga babu wani abun da aka kirkira, babu iftira'i, babu wani abun da aka je aka yi forging kawai don ai ne don a gaya muku. Duk abin da Allah ya faɗa na labari a Qur'ani gaskiya ne. Har wanda za a ce wa daraballahu matsalan kaza, duk waɗannan a Qur'ani suna da yawa sun faru. Aw kallazi marra ala qaryatin, duk abin da ka gani na kissa a Qur'ani abin ya riga ya auku ne ake gaya maka. Allah ta'ala bai buƙatar kawai ya kirkiro abin da bai faru ya gaya mana ba. Mafhum? Tayyib. Sannan kuma ga manya akwai hikima. Kaga Allah ta'ala ya ce akwai me? Shiriya a cikin kissosin, akwai rahama ta Allah ga suwa? Ga wanda suke muminai. Kuma a cikin kissosi din wani lokaci in ka shiga jarrabawa mai daɗi ko mara daɗi, ka samu kissosin suna tabbatar da imaninka da musuluncinka, ka tabbata a ciki, suna ƙara maka nutsuwa. Duk abin da ka shiga na jarrabawa akwai kisa da aka ɗauko aka maka darasinta, sai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda me? Saboda wanda yana tabbatar da kai a cikin addininka. Har ma za ka samu ƙarin misali.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul, wannan cikin suratul Hud kenan, aya ta 120. Allah ta'ala ya ce duk kisosin da ya faɗa, ya ce wa kullan, dukkanin su, naqussu. Naqussu shine fi'ili mudari na karanta kissa. Naqussu, muna kissanta muku, kamar da Allah ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, cikin Kafi aya ta 13. Kaga a nan wurin sai ce naqussu, muke ba ku kissosin. Ai an gama saukar da su a Qur'ani, amma har yanzu na qussu ne. Saboda me? Saboda in ka san wata kissa mai yiwa baka san wata ba. In wacce ka sani ne ma ana ƙara maimaita maka bayanin ta a lokacin da kake buƙata, sai ka ji ta kaman sabuwa. Ya shiga cikin na qussu saboda Qur'ani yana maimaituwa ne. Yace muna wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul, na laburran waɗancan manzanni din, ma nusabbitu bihi fu'adak, abin da za mu tabbatar da zuciyarka akan gaskiya da shi. Waɗannan kissosin duk imanin kankana bin su sai sun ƙara wa mai imani imaninsa da Allah. Don haka Allah ta'ala ya ce inna hadha lahuwa al-qasasul haqq. Ma'anan al-haqq mun yi magana jiya mai tsawo akai, ba sai na maimaita ba. Al-haqq shine al-khabaru sadiq, sannan kuma me? Wal hukmul adil, shine labarin gaskiya da kuma hukuncin adalci. Amma Bahaushe zai ce maka as-sidqu shine gaskiya, al-haqqu zai ce maka gaskiya. Kalmar al-haqqu yafi ƙarfin a takaita shi akan me? A ce gaskiya kadai, sai dai a ce me? Sai dai a ce tabbas, ko kuma a ce me? A ce adalci ne da gaskiya tabbatattu. Saboda me? Saboda ba a cire adalci a cikin alhaqqu. Ba sai na maimaita bayani na jiya ba. So muhimmanci da kissa na da muhimmanci gare mu gaba ɗaya, yana tabbatar da zukatanmu akan imani. Duk abin da ya faru gare kan ka duba za yana da muhimmanci. Shi yasa a rayuwa, ko da experience kake da shi a rayuwa, ka riƙa sharing da wasu. In a kasuwanci ne, in a karatu ne ka sha wahala, idan a wasu hidimomi ne, faɗan da kake yi yana ƙara ƙara ilimi da tabbatar da waɗanda suke yan bayan ku a harkar da suke. Idan ƙaran ba zai na bayanin wahalan da ya sha haddar Ƙur'ani, fiye da rabi a cikin masallacin nan kowa sai ya ji cewa ashe abin da ba mai sauƙi ba ne. Idan haddan na baka wahala, sai kai tunanin to ai gara in ci gaba da ƙoƙari, wata ran insha Allah za a haɗa haddan Qur'ani. Saboda me? Saboda ba da labarin abin da ya rigaya, musamman ga wanda ya nasara a harkar da yake yi. Aran ma haddace Qur'ani, muna fatan yayi nasara haddace Qur'ani. Wani yayi karatu a makaranta, sai zai ba mu labarin wahalan da ya sha In aka ji zai farkar da mutanenmu. Babu wani lokaci da matasa ke buƙatar kissosin jama'ar da suka yi nasara a duniya da a Najeriya kamar a yanzu. Muna da jarin matasa, Allah mana rahama da su, mun gode masa, waɗanda suke da yawa masu jini a jika, amma akwai ƙarancin tajriba, experience tare da su. Mafiya yawa kowa yana so ya girma ya ci gaba, in kuɗi ne ya yi kuɗi, in karatu ne ya kammala ya zama wane, in matsayi ne ya kai kaza, in kuma ilimin addini ne ya zama aran ma ko ya zama kaza, amma babu wanda yake sha'awar ya sha wahala. Ko ba a taɓa haka ba a duniya. Wani magabaci na jawai kamar na ta alfusi faqihan munadiran bi ghairi ana'in wal jununi funun. Idan mutum ya ce ina so in zama babba, ko ina so in zama aramma, ko ina so a ce na yi PhD a karatu, ko ina so a ce na haddace alkutubu sita, ko a ce ina so na zama na iya larabci da zan iya kaza da kaza wa'azi da shi, amma sai ce amma ba na so na sha wahala, ina so kawai ne na huta sai na samu abu. In ya gama sai ka ce masa eh, na fahimce ka, amma ka sani hauka kala kala ne. Ita hauka kala kala ne, categories ne da there are different types of hauka. Kawai shi ne amsar da zaka bashi. Laraba suka ce ka ce masa akwai hauka kala kala, bi ma'ana akwai mahaukaci da ke yawo a bola, akwai mahaukacin da zai wanka ya guga ya fito a gida. An taɓa samun ana raba baka da Qur'ani bai sha wahala ba, kuma kai kace kana so ka zama, kuma kace a ce baka da wani nau'in hauka tare da kai. To tunda muna tsoron mu ce maka mahaukaci, kawai sai aka ce mu ce maka hauka kala kala ne, shikenan ya isa, ba wani bayani, hauka kala kala ce. Kai sai ka je ka fassara me kake nufi. A'a, baiti ne aka ce a ce hauka kala kala ne, shikenan ya isa. Kissa na da muhimmanci, in ana karanta yana da matuƙar tasiri. Duk wanda ya nasara a rayuwa ya gode wa Allah akai, kuma ya share harkokin hanyoyin da ya bi a rayuwa ya kai inda yake, zai amfanar da 'yan baya, za su fahimci rayuwar nan. In ana so a yi nasara ana shan wahala, ana tashi ne a yi aiki tukuru kuma a dogara ga Allah. Kashi 99 cikin 100 na mutanen da an ce wane ne da ake nuna shi da yatsa ko a ɓangaren ilimi ko kaza ko kaza, idan ka zauna ka ji wahalar da ya sai kai ta shan mamaki. Wani zai zauna ya shekaru baccin dare ma baya da shi kuɗi a gidansu da yake zuwa ya kwanta, ko a masallaci yake kwana, ko haka yake mannuwa da kango a masallaci yake bacci. Tsoron da ya zo ko yake tilawan Qur'ani sai ya baka sha'awa, amma ran da ya baka wancan labarin sai ka ce ashe haka abun yake, ashe abun ba haka kawai ba ne. To yasa stories na da matuƙar muhimmanci wajen ƙara fahimtar da mu yaya rayuwa take. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka wa ma min ilahin illa Allah, kuma annabi ka gaya musu su nasara da jiran da suka zo maka nan suke kalubalantanka cewa babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa ma min ilahin illa Allah iya da ma'ana ɗaya da la ilaha illallah. Ma min ilahin, kaga ma ɗin nan shi ma menene? Annafiyu ne. To nafiyu a wurin shi ma taukidi ne. Kana nafi illa kuma kana me? Wa ma min ilahin illa me? Allah, kana isbati ne a wurin. Kayi nafiyi kuma kayi isbati kenan. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah, istithna'i ne amma gwada ma'anar isbati ne. Ka kora komai sai ka tabbatar da Allah, babu abun bautawa da gaskiya sai me? Sai Allah. Wannan kalma ai kusan tun ba mu san kanmu ba muka san iyayenmu na kiran la ilaha illallah. Duk wanda ya tashi gaban dattijuwa mahaifiya ko dattijo mahaifi ko miƙa suka yi a dare sai ka ji ana la ilaha illallah. Wannan ɗabi'a ce ta dattawan mu. Sai ka ji dattijon ka yi miƙa sai ce la ilaha illallah. So wannan ai mun haddace tun ma ba mu san menene rayuwar ba. Saboda me? Saboda iyayenmu suna faɗa. Wannan ita ce fa miftahul janna. Kalmar la ilaha illallah ba ita ce mabudin aljanna. Masallacin nan iya da mabudi. In ka zo ba kirin zai budu? Ba zai budu ba. To ita ma aljanna tana da mabudi. Idan kana son shiga cikin ta sai ka zo da mabudinta. Mabudin shine la ilaha illallah. Mafiya yawan kwado ko a duniya yana da haƙora. Kalmar shahada ita ma tana da haƙora. Haƙoranta su ne shuruɗu kalimar shahada, sharuɗan kalmar shahada. Idan kwado a duniya yana da haƙori guda 10, mabuɗi yana da haƙori 10, sai haƙori ɗaya karye, ko da ku kwaɗan irin kwaɗan da ne mai suna gama gari, idan haƙori ɗaya karye ka saka zai buɗe?
Ba zai buɗe ba, sai dai ka nemo kusa gaban ne. Ita ma kalmar shahada tana da shi. In ka ce la ilaha illallah, ba wai kalma ce da muke faɗa mu ta yayi ba kawai. La ilaha illallah tana da ma'ana. In muna faɗan irin la ilaha illallah, astaghfirullah, wallahi sai muna bin ma'anarsu, muna sanin sharuɗansu. Tun fa a zamanin tabi'ai, Al-Hasan ibn Abi Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi, da ya ga atba'u tabi'ina, sai mutum ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, sai yake musu wa'azi da cewa istighfaruna yahtaju ila al-istighfar. Yace istighfarin da muke yi shi ma iya neman a masa istighfari, saboda kawai faɗa ake babu aiki. Shi ma istighfarin ya dace a masa istighfari. Kai ka ji wata magana. To kalmar shahada ita ce mabudin aljanna. Dukkanin mu kuma yana buƙatar aljanna, sai mun kiyaye sharuɗanta. Kowa ya je ya san sharuɗanta guda bakwai ya aiki da su. Wa zai iya mun sharuɗanta guda bakwai a jere? Ga ɗan uwa daga can baya, tashi ka ƙirga su.
العلم واليقين والقبول والانقياد والإيمان والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما
To ka haddace baiti ka kawo su, Allah ya maka albarka. Ka kawo ɓangare ɗaya. To ita kana ka canza su, ana so ka kawo isbatin su duka da kuma nafiyin duka. Yadda aka ce la ilaha illallah, to duk sharadin ana so ka zo da isbatin sa, tabbatarwa da nafiyin sa. Na farko, al-ilmul munafi lil jahl. Na biyu, al-yaqinul munafi lil shakk. Na uku, al-qabulul munafi lil radd. Na huɗu, al-inqiyadul munafi lil tark. Na biyar, al-ikhlasul munafi lil shirk. Na shida, as-sidqul munafi lil kadhib. Na bakwai, al-muhabbatu munafiyatu lil dhikr. So kowanne sai ka kawo isbatinsa, sai kuma ka kawo mai nafiyinsa. Mafhum? So dole sai mun kiyaye su, mun san su, sai zama kalmar shahada mu ta tsaya, mabudin aljanna mu haƙuransa bakwai babu wanda ya karye. Allah ta'ala ya samu cika sharɗan kada kowanne ya karye. Wa inna Allah, lalle Allah, lahuwa, lalle wallahi shi al-azizu, mabuwayi ne Allah. Izza ta Allah ce, kuma izza ta wanda suka riƙe Allah ne. Shi yasa Qur'ani ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina. Izza ta Allah ne da manzansa da mu'minai, cikin Munafiqu na ƙarshen aya ta 8. Kaga izza ta Allah ce, ɗaukaka. In kaga musulmi ya kaskanta, shi ya walakantar da addininsa da kansa. Amma addinin musulunci addinin izza ne. Ba a taɓa rasa izza har sai an watsar da addinin. Amma duk wanda ya riƙe addini yana da izza kuma yana da kwarjini. Ka duba kwarjini irin su Sardauna, Allah ya ji kansa. Ka duba kwarjini irin na su Tafawa Balewa da suka riƙe izza. Wannan kwarjini da buwaya ɗin, in ka riƙe Allah ta kace. Amma ran da musulmi waye gari rayuwarsa ɗaya ne da wanda bai da akwai Allah ba, to bai da za kuma ya izza. Makiyin Allah wanda bai san Allah bai yana zuki ta malla musulmi na yi, shi yana shan giya aka samu musulmi na shan giya, shi yana wasa da ibada musulmi iya wasa da ibada, ta yaya za a samu izza? Shi zai ci amana, musulmi zai ci amana, zai karya alƙawari, musulmi zai karya alƙawari, da aka samu izza? Izzan tana cikin mu bi Allah ta'ala. Idan muka bi Allah ta'ala, sai Allah ya ba mu izza, kamar da yawa sahabbai radiyallahu anhu. Kuma wannan izzar tasu, saboda zaman su na waliyan Allah, ko sunan su aka kira sai ka ji izza a ciki. Kawai a ce maka Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ko ba a ce ko ba, sai ka ji wata buwaya a ciki. A ce maka Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ko a ce maka Abubakar Siddiq, as-Siddiq al-Akbar, dattijan arziki, ko a ce maka Uthman bin Affan, wallahi a cikin sunan su kana jin akwai izza. Saboda me? Saboda kyan alaka tsakaninsu da Allah. In ga musulmi bai da izza, to ya yadda ita ne shi. Kuma Allah ta'ala al-hakim ne, al-hakim mai hukunci ne wanda a cikin hukuncinsa akwai hikima. Mafhum? Tayyib, na'am.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Fa in tawallaw, idan sun juya da baya, musamman su waɗannan mutanen Najiran da suka zo, Suka zo debate da fiyayyen halitta, suna kalubalanta su akan me yasa zai ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba zai ce shi kaza ba. Sai Allah ya musu duk irin waɗannan da su sai ce a ce musu fa in tawallaw, in sun juya da baya suka kawar da kai, fa inna Allah, lalle Allah, alimun, mai ilimi ne, bil mufsidina, da mabarnata. Duk mabarnata Allah mai ilimi ne akan su. Bi ma'ana maganar da suka kira na jinginawa allantaka ga bawa daga cikin bayan Allah, wannan barna ne. Mafhum? Tayyib. Kuma al'ibra bi umumin lafz. Anan sai ka ce dukkan barna mai barna Allah ya san yana yi. Ba wani mai barna da zai je na barna Allah bai sani ba. Idan mutum yana kisan ganganci, barna yake, Allah ta'ala ya sani. Mutum yana garkuwa da mutane, ya kama su, ya je yana ciniki sai an biya shi, wallahi barna ne, kuma a gaya masa Allah ya sani. Cewa Allah ya sanin nan ba kawai kawai ka ɗauka ya sani ba ne, a'a, kashedi ake yi. Ma'ana abun alimun bil mufsidina, Allah yana da ilimin masu barna, yana musu kashedi ne. Barnar da kuke ba mun sani. Ba wani mai barna da zai tabbata yana barna Allah ta'ala tun a duniya bai walakantar da shi ba gabanin aje lahira. Gaya mun mabarnaci da ya shekara 40 yana barna Allah bai nuna ƙarshen sa ba. Ai sunna ce ta Allah, kashedi ake musu. Duk mai barna da yake barna a bayan ƙasa, dukkan karya dokar Allah, a yi wa dokar Allah kunnen uwar shegu, fasadi. ‘Ya'ya da suke yawo, musamman mata, suke bayyana tsiraici ko suke ɗaukan bidiyo suna rawa suna nuna halittar jikinsu ga duniya, fasadi ne. Allah yana musu kashedi, ya sani. Waɗanda suke cin amana, Allah ya ce a musu kashedi, ya sani. Wanda suke da dama suke zalunci, Allah ya ce a musu kashedi, ya sani. Waɗanda suke garkuwa da mutane, Allah ya ce a musu kashedi, ya sani. Waɗanda suke kashe rayuka da ganganci, Allah ya ce a musu kashedi, ya sani. Duk abin da ake, ba wanda Allah bai sani ba. Kuma Allah ta'ala iya madakata, kowa zai je filin kiyama ya tarar da abin da ya shuka. Waje ne wallahi da babu kamun kafa, ba wani mutum da yake da immunity a lahira, babu wani mutum da zai je kamun kafa wai a yafe masa. Wannan a duniya ake. Kowa idan ya je can, wallahi kar ta san kar ne, kuma kowa ta kansa yake yi. Duk barnar da ake a bayan kasa, babu wanda Allah bai sani ba. Wannan kashe ne Allah yake yi. Shi yasa a Qur'ani Allah ya kan mana wasiya da kar mu riƙa yin barna a bayan kasa. Har ma za ka yi neman misali ka ba mu.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Sannan masu fasadi bai matsayin su a wurin Allah?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
A cikin ayoyi da yawa a Ƙur'ani da Allah ta'ala yake bayyana mana illar fasadi da hana mu fasadi da sharri, arama ba mu misalai guda biyu kuma sun wadatar. Na farko, Suratul Araf, aya ta 56, da Allah ta'ala ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku yadda ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan Allah ya gyara duniya. Wannan ƙasar Allah mana kashe duk abin da ya saba masa kar mu a bayan ƙasa. Wad'u khawfan wa tama'a. In addu'a ne, mu yi ta roƙon Allah ta'ala muna masu tsoron wuta da kuma buƙatar aljanna da kwaɗayi raja'in aljanna. Kuma rahamar Allah tana kusa ga mutane masu ihsani. Ihsani ai mun sani shine kyautatawa. An ta'budu Allah ka annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Ko da hadisi na biyu a cikin arba'un hadisi, ai kowa san hadisi. So duk wanda suke ihsani, Allah ta'ala ya ce rahamarsa na kusa da su. Na biyu, a ya kama mana misali na kissa ta Karuna. Suratul Qasas din ne ma akan maganan kissa din ne. Suratul Qasas ayoyi ta nawa? 80 banda kai 80 da nawa? 88. Jazakumullahu khairan. Arama ya kama mana aya ta 77.
Da Allah ta'ala ke cewa Qaruna wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Sai ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ka kyautata yadda Allah ya kyautata maka. Da Allah duba halittar ka, bai dace ka gode wa Allah ba? Idan Allah ya miki wannan halitta sai ki zama kina rawa, kina bayyana tsiraicin, bayan Allah ce ki gode masa, ki kyautata masa. Sai ya ce wala tabghi al-fasada fil ardi, kar ka nemi fasadi a bayan kasa Karuna. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son masu barna a bayan kasa. Dukkan nau'in barna Allah baya so. Idan mutum yana kashe mutane da ganganci, Allah baya so. Wanda yake garkuwa da mutane, Allah baya so. Wanda yake kan duk wani fasadi, wanda ke zalunci a bayan ƙasa, Allah baya so. Wanda ke cin amana a bayan ƙasa, Allah baya so. Mai luwaɗi a bayan ƙasa, Allah baya so. Mai zina a bayan ƙasa, Allah baya so. Mai shan giya a bayan ƙasa, Allah baya so. Wanda bai ibada akan lokaci a bayan ƙasa, Allah baya so. Mai zaluntar iyalansa, Allah baya so. Mai ha'intar iyalansa, Allah baya so. Mai ha'intar mijinta, Allah baya so. Kowanne ne Allah ya ce mai yin wannan Allah baya son sa. In ka cire masu irin laifukan nan, sai ka ga mutum nawa ne suka saura Allah yake so, sai ka samu yan kaɗan ne. Duk mai fasadi, Allah ya ce inna Allah la yuhibbul mufsidin. Wallahi duk masu fasadi Allah baya son su. Ai babu bala'in da ya wuce mutum ya je filin kiyama Allah ya ce ba na son wani. Kuma akwai ranar kin dillanci. To a duniya, wallahi a lahira akwai ranar kin kasuwancin da dillancin gaba ɗaya. Allah ta'ala ya samu wani lafiya na.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Kul ka ce ya ahalar kitabi, ya ku ma'abota littafi al-yahudu wa nasara, ta'alau, ku zo, ana gayyata ku, invitation letter ne, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma ƙwaya ɗaya, sawa'in, mai daidaitawa, bainana, tsakaninmu, wa bainakum, da ku, mu da ku sai mu zama abu da ita ce kalimatu shahada, Allah na abu da illallah. Mu da ku a wannan kalma din shine kar kowa ya bauta wa komai sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kar mu masa tarayya da wani abu, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu ya riƙe sashi a matsayin abin bauta ko ba bayan Allah. Dan adam kada ya bauta duk wani dan adam. Fa in tawallau, idan su waɗannan mutane suka juya da baya, faqulu, ka ce musu, ishhadu, ku zama shaidu, bi anna, lalle mu, muslimuna, mun riƙe Allah, mu musulmai ne, mun sallama kanmu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Qul ta'alu, ka ce ku zo ku. Wannan ana ƙara magana ga annabi da al-yahudu wal nasara da ke zuwa wurinsa da tambayoyi ko munazara ko suna son kure shi. Ya halatta idan fahimtar gaskiya ne a zo a zauna a ce me hujjan ku na ce kaza, mu me hujja. Wannan ya halatta a musulunci, shine munazara. Mu zauna mu ce mu ga abin da addini ce, ku ga abin da addini ce, a gane wa ke da gaskiya, wa yake zuke ta malle. Allah ya halartar da wannan aran ma aka ba misali.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا.
Jazakumullahu khaira. Cikin suratul Ankabut aya ta 46, kaga Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Kar ku yi jayayya da Ahlul kitabi sai dai da kyautatawa, illa billati, sai dai don fahimtar me, don fahimtar gaskiya. Mu da muka ce Allah ne me dalili? Mu da muka ce Annabi Muhammad Manzon Allah ne, me dalili? Mu da muka ce kaza kaza ne, me dalili? Ku da muka ce kaza, me dalili? Sai a zauna ba zagi, ba bakar magana, ba cin mutuncin juna, ba yin wani sharri, kawai dan ayi me, dan a fahimci addini. Kuma in za a yi sai a yi da me, da hikima.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Wannan suratul Nahl aya ta 125, Allah ta'ala ya ce kai kira zuwa ga tafarkin mahaliccinka.
Ila sabili rabbika bil hikma, da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma kyakkyawan wa'azi. Wajadilhum billati ahsan, kuma ku yi mujadala da su, ku yi jayayya, ku yi debate, amma da me? Da kyautatawa. Idan za a yi a ka'ida ana yi da ladabi, ba za ka faɗi mutane ku arna ku kaza ba, a haka. Sai ka yi mutane mutuntawa da zaɓen kalmomi na mutuntawa. Saboda me? Saboda burinka shine a fahimci gaskiya. Wanda kake so fahimci gaskiya a bakinka, baka cin mutuncinsa, baka masa bakar magana, baka aibata shi. Me kake buƙata shine kana rarrashinsa ne dan ya fahimta. Shi mai karantar da musulunci ana so ya zama kamar likita ne da ke treating yaro mara lafiya. Yana da malaria fever a jikinsa, sai ya zo za ka masa allura, shekararsa 2, yana ma dukanka, yana buge ka, haka za ka yi haƙuri. Za ka ce ka likita ne, ai yaron ya buge ka, shikenan ka fasa masa? Ba a fasa. Yana dukan kana ba shi haƙuri, in ba da minti sai ka ba shi minti. To haka ne wa'azi yake, rarrashi yake yi. Wanda ya dana tarko na kama mutane zuwa aljanna ya kuma baya daga ne, bai daga kara a wurin. Burin ka shine duka a zo a tsira, a tafi lahira, a shiga aljanna. To sai ka bi mutane a hankali da kalmomi na mutuntawa, da kalmomi na girmamawa. Don me? Don su fahimta. Amma kuma a kalmomin har a aiki da kalmar da Allah bai amince da ita ba. Kuma wanda yake bayyana mana a ka'idar musulunci, dukkan wani musulmi ya zama mai kira ne zuwa ga addini. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. A duk inda kake, a aikin da kake ko sana'a, ya zama kana kira zuwa ga addinin musulunci. A aikinka, a mu'amalanka, wani ya zama kawai kallon ka in yayi ya gane cewa lalle wannan musulmi ne na ƙwarai. Wannan shi ne ɗabi'a, ya zama a ayyukan mu mun amince mu musulmai ne, muna kyautata mu'amala ga waɗanda ba mu ba, don su gane cewa fa addinin nan ba irin yadda ake ƙarya a gare shi a duniya ba ne, ba fa yadda ake faɗa ba ne, addinin fa kyakkyawa ne. Wanne aiki za mu shi ne mu kyautata mu'amala ga wanda bai gane addini ba don ya gane. Ko da ku shi ya muzanta mana mu'amala, mu mu kyautata masa. Saboda me? Saboda mai abun faɗa baya faɗa, duk mai hujja baya faɗa. Yaushe muka gama da waɗannan ayoyi da za mu tsaya faɗa? Ba mu da lokacin faɗa. Me muke da shi shine ayoyin Qur'ani da ingantattun hadisai. Don haka sai ku kira su zuwa ga kalma sawa'in bainana wa bainakum, da za ta daidaita tsakaninmu da ku, Allah na abu da illallah, da kada kowa ya bauta wa kowa sai me? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Mu da ku, mu da ku, kada kowa ya bauta wa kowa sai Allah. Shine ila kalimatin sawa. Wannan sunan kalmar shahada ne, ana kiranta kalimatu sawa, wato kalmar daidaitawa. Duk wanda ya faɗe ta ya zama ɗan uwanka har abada, matuƙar yayi me? Yayi riko da ita. Sai a ce kalmar daidaitawa. Ina ga ba zai iya yiwa mu kammala ayan ba, ma iya tashi akan Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimuna. Sai mu yi kwanan jeji kenan ko? To Allah ya sa mu fita a jejin lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى آمين.